أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفيك وطهرك واصطفيك على نساء العالمين. يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين. Kuma lokacin da za ki shiga musulunci, to kina jin Hausa? Ki ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Ashhadu anna Isa Abdullahi Abdullahi wa rasuluhu. Abin da kika faɗa cikin wannan larabci, kin ce kin yarda Allah shi kaɗai ne Ubangijin talikai, shi ne kaɗai muke bautawa, shi ne Ubangijinmu, kuma shi ne ya aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawansa manzon sa ya kawo mana wannan addini. Kin ce kin yarda kuma Annabi Isa ba ɗan Allah ba ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne, kalman Allah ne, wanda Allah ya yi shi da wani abun mamaki. Kamar yadda ya Annabi Adam ba uwa ba uba, ya yi Hawwa'u ba ta da uwa, mu yayi muna da uwa muna da uba, sai yayi Isa kuma ba shi da uba ina da uwa. Kin yarda da abin da kika faɗa? Kin amince? Ki ce alhamdulillah, yau kin zama musulma, yar uwan mu musulmi ko ina a duniya. Wanda yake gaban ki zaki wanka, a koya miki yadda zaki alwala, zaki sallah biyar biyar kullum, kuma zaki kame bakin ki, ba zaki sha ruwa ba har rana ta faɗi. Rana ta faɗi kin sha ruwa, to sai ki niyya mu azumin nan tare. Akwai jini da yake zuwa wajen mata kullum wata. Wannan jinin haila ɗin nan in ya zo mace ba za ta yi sallah ba a lokacin, ba za ta kwanta da mijinta ba a lokacin, sai jinin ya yanke ta koma sallah, ta koma azumi in lokacin azumi ne, ta koma wajen kwana da mijinta. Wannan irin wanka da zaki irin sa ne zaki in jinin ya yanke. Kuma kamar yadda nace akwai sallah biyar, Allah ya baki dukiya ki zakka, Allah ya baki dama ki je haji, kuma abin da dukkan musulmi suka ba sa yi daga yau kamar su cin naman alade duk ba za ki yi ba. To alhamdulillah, muna miki murna, muna miki murna. Sunan ki na da menene? Ko ma'anar nasu? Eh? Airu, Airu ko? To yanzu wani suna kike so na musulmi? Maryam, sannu uwata. Muna miki murna, a karɓo a tamfa a mota a bata. Allah ya taimake ki, riƙa tambayar musulmi ana gaya miki yadda ake duka. Allah ya taimake ki. A mala'iku, Ubangiji na gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka tuna lokacin da mala'iku suka, iz qalatil mala'ikatu ya Maryamu, lokacin da mala'iku suka ce ya Maryamu inna Allaha yubashshiruki bi kalimatin min inna Allaha astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin. Wa iz qalatil mala'ikatu kenan. Wa iz qalatil mala'ikatu, lokacin da mala'iku suka gaya wa Maryam cewa inna Allah astafiki ya Maryamu, Allah ya zaɓe ki, wa tahharaki, ya tsarkake ki. Inna Allah astafiki wa tahharaki wastafiki, ya zaɓe ki ala nisa'il alamin. Wato irin sharrin da Yahudawa suke mata, Allah ya yi garanti ya ce ba ta kusa da wannan sharrin. Wa tahharaki, ya tsarkake gabarin aikin banza, kuma Allah ya zaɓe ki ma akan matan zamaninki. Duk mala'iku ne suke gaya mata, ashe mala'iku suna magana da siddiƙai na zamanin Bani Isra'ila ma har mata, balle na wannan zamani. Ya Maryam uqnuti li rabbiki wasjudi Warka'i ma'ar raki'in. Ya Maryamu, ya ke Maryamu, ya Maryamu uqnuti li rabbiki, ki ibada wa ubangijinki. Yawan sallah da yawan tsayawa cikin sallah shine qunut. Aman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman yahzaru al-akhirata wa yarju rahmat rabbih, shine qunut, tsawon ibada. Uqnuti li rabbiki wasjudi warka'i, ki ta sujjada, ki ta ruku ma raki'ina, tare da masu yin ruku, wato ki sallah tare da masu sallah tunda a masallaci kike dama. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi kwanaki bai ci abinci ba, to sai tambayi matansa, kuna da abinci? Suka ce babu. Ya je gidan yassa Fadima, ce ya bunayyatu, ya ke yata, ko kina da abinci? Ta ce babu ya Rasulullah, ya babana. Ya koma gida, sai wata makociyar Fadima ta aiko mata da masa guda biyu da ɗan nama hakan nan. Maza maza sai ta kira ‘ya'yanta Hassan da Hussein, ku zo maza maza ku gaya wa babana ga abinci ya samu. Ta sa cikin abun ɗauka, ta ajiye ta rufe. Kamun yaran su zo sai ta ɗaga, sai ta ji da nauyi, da ta buɗe sai ta ga masa ce da yawa da nama da yawa, da ko masan guda biyu da ɗan nama. Ta ɗora musu suka kai, suka kai, sai manzo Allah ya duba ya gaya mata ina ta samu abinci haka. Sai ta ce min indillah, an laki hadha, qalat huwa min indillah. Tace daga Allah abincin ya zuciya. Lalle kin tuna mini maganar da Maryam ta faɗa lokacin da aka tambaye ta ina kika samu wannan abinci, tace daga Allah. Ke ma kin tuna mini wannan magana, ke ma shugaba ce na matan duniya gaba ɗaya, ba ma matan zamani irin na Maryam ba. Karama kenan irin na waliyai. Wasjudi ma'ar warka'i ma'ar raki'in.
ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون.
ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون. Wannan labarai da nake baka ya Rasulullah, in ji Allah, suna daga cikin labarai na gaibu wanda babu wanda ya san su sai ni da nake gaya maka, saboda zamani ya yi nisa, waɗanda suka san labaran ma duk sun mutu, waɗanda aka rubuta kuma an caccanja su. Wannan labarin gaskiya nake faɗa maka ya riga ya zama gaibu, muke maka wahayinsa. Dalili, wa ma kunta ladaihim in yulquna aqlamuhum ayyuhum yakfuru Maryam. Lokacin da manyan malaman ahbaru ɗin nan guda 27 suke, kowa yana cewa shi ne zai karɓi Maryam zai rene ta, zai karɓi Maryam zai rene ta. Zakariya ya ce ni ne ya kamata a bani ita don akwai yar uwar uwarta a wurina. Aka ce ba yadda ba an yi ƙuri'a. Lokacin da ake ƙuri'an nan kana nan ne, ai labarai ne na gaibu nake gaya maka. Kuma kun zalle mu idh yulquna aqlamahum, lokacin da suke jefa alƙaluman su a cikin kogin Jordan don a ga alƙalamin wane ne zai tsaya cir akan ruwa, nawa zai kwanta. Na 26 sai suka kwanta, na Zakariya sai ya tashi, aka ce to shikenan Zakariya shine ya ci ƙuri'a. Wa ma kunta ladayhim idh yahtasimun, lokacin da suke jayayya ina a'a ni ne, a'a ni ne, a'a ni ne, a'a ni ne, ai saboda akwai yar uwar uwarta a gidana. Lokacin da ake wannan jayayya kana nan ne, ai baka nan.
إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى بن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين.
إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه.
اسمه المسيح عيسى ابن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين. Har yanzu dai mala'iku bayan an mata albishir Allah ya tsarkake ta, ya zaɓe ta, ya fifita ta, a zamaninta ba mace mai kyau kamar ta. Yanzu kuma za a bata wani labari mai ban mamaki. Inna Allah, sani Allah, yubashshiruki, yana miki albishir, inna bi kalimatin min, da wata kalima daga gare shi, ismuhul masihu Isa ibn Maryam wajihan fid dunya wal akhirah. Sunan mutumin da za miki albishir wanda zaki haifa, ismuhul masihu, sunansa Almasihu Isa ibn Maryama, dan Maryama. To da aka gaya mata haka ɗin nan, daga nan ta ji tsoron za ta haife shi kenan ba tare da uba ba, domin da yana da uba da an ce masa Isa ɗan wane maimakon Isa ɗan wance. Ya mutanen da suke da'awar suna son Annabi Isa, wallahi mun fi ku son Annabi Isa alaihi salam. Mu muka yi shaida shi bawan Allah ne, manzon Allah ne, ɗaya daga cikin manyan bayin Allah guda huɗu wanda babu kamar su in ba guda ɗayan da ya fi su ba. Wannan littafi namu yadda yake kambama darajojin Annabi Isa, duk mai son Annabi Isa wallahi ba zai gaba da musulmi ba. Isa, Isa, Isa a cikin Alƙur'ani ya zo sau 25. Almasihu, Almasihu ya zo a cikin Ƙur'ani sau 11. Maryam, Maryam ya zo cikin Alƙur'ani sau 24. Duk wannan da kambamawa da girmamawa, darajantawa. Ko mu musulmi, wallahi in muka ji wani musulmi ya yi baƙar magana wa Annabi Isa, amma yana musulmi, ba don tsoron doka ba, wallahi kashe shi za mu yi. Ya yi baƙar magana wa Annabi Isa ba, wallahi kashe shi za mu yi. Musulmi ya yi faɗi mugun magana game da Annabi Isa, kashe shi za mu yi, ba don muna tsoron doka ba, kamar saboda yadda muke son Annabi Isa alaihi salam. In ko kashe shi ba, sai mu ce to musuluncin mu ya kore ka, tafi, kai ba musulmi ba ne, an kore ka daga musulunci tunda baka yi imani da Annabi Isa annabin Allah ne, mursali ne, ulul azmi daga cikin manzanni ba. Ai ya kamata wallahi masu da'awa suna son Annabi Isa nan su so musulmi, amma kash, ba haka aka samu ba. Wato 1964 an yi taro a Vatican, aka gayyaci dukkan manyan duniya waɗanda ba musulmi ba na ko'ina, har masu bautan saniya su Hindu, masu bautan wuta wajen Japan da sauransu, kai har wanda suke cewa ma ba su da Allah, Rasha da China, duk an gayyaci manyansu a duniya gaba ɗaya. Aka yi taro a Vatican, aka samu mutum daban-daban 2,274. Taron abin da ya zartar yana da yawa, ba za a iya faɗinsa haka ba, don shi mai tafsiri yana yin tafsiri ba magana ɗaya zai sa a gaba ya magana a kanta ba, Ƙur'anin ne zai sa a gaba ya fassara. Babban abin da aka zartar dai wanda ba a ji daɗinsa ba, Kiristoci, Paparoma na wannan lokaci ya ce, na kira ku ne gaba ɗaya, ku ce duk gaba ɗaya mun yafe wa Yahudu jinin Yesu daga yau. Mun yafe wa Jews, wato Yahudu, mun yafe musu jinin Yesu daga yau. Ko mu haɗa kai da su mu yi maganin abokan gaban duniya, su ne musulmi. Duk wanda ba musulmi ba, musulmi na gaba da shi, saboda haka mu haɗa kai da mu da Yahudu mu yafe musu jinin Yesu, mu yi maganin maƙiyanmu musulmi. Wannan abin kunya ne, yadda musulmi yake son Annabi Isa, yadda Yahudu yake ƙin Annabi Isa, amma wai an so shi Yahudun an yafe masa duk laifin da aka ce ya yi na cewa ya zubar da jinin Yesu, tare da kuma bai zubar ba ɗin ma dai ya yi dai ya yi, Allah bai yarda ba. Wallahi ya kamata su shawara su canja matsayinsu game da mu musulmi masoya Annabi Isa fiye da yadda muke son ranmu akan maƙiya Annabi Isa, Yahudu da sauran kafiran da suka ce ko Allah ma ba su da shi, amma haɗa kai da su a ce wai za a yi maganin maƙiyi, wai musulmi shine maƙiyi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka muna jawo hankalin masu hankali su yi tunani. Duk mutumin da yake makwabcinka ne, kana da uba, yana da uba, Amma duk lokacin da ya auna tsawon ubansa ya yi masa ɗinki, sai ya auna tsawon ubanka ya yi wa ubanka ɗinki saboda girmama ubanka. Ai wannan ba zai zama maƙiyinka ba. Yadda muke son Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, haka muke son Annabi Isa. Abin da yake bambancin dai sai da bambancin girman tsakanin su. Tilkar rusul faddalna ba'dhum ala ba'd. Ya kamata a canja shawara, mu ba maƙiyan ku ba ne tunda kun ce wai kuna son Annabi Isa da shi muke so ɗin nan. Haka ma wata tana jayayya da su ta ai Isa ba namu, ba naku ba ne, namu ne. Isa ba naku ba ne, namu ne. To da aka canja matsayi don Allah mu samu zaman lafiya, a daina fitinan musulmi ana kashe shi ana cewa dan ta'adda ne. An taɓa dan ta'adda masoyin Annabi Isa kuwa? Subhanallah. Inna masala Isa inda ismuhu Almasihu, wanda muke miki albishir da zaki same shi ɗin nan, ismuhu Almasihu, sunansa Almasihu. Almasihu ɗin nan ma'anoninsa yana da dama. Na farko, Almasihu wanda aka haife shi a shafe, shafeffe, ba kazanta irin na aihuwa ɗin nan, kamar yadda aka haifi annabin mu kaman an shafo shi da mai aka kawo shi duniya, to shi ma Annabi Isa kaman an shafa masa ne aka kawo shi duniya, saboda shafe kazantar datti irin na jirajirai ba shi da shi, aka ce masa Almasihu, shafewa. Wani suka ce dalilin da yasa Ubangiji ya sa masa wannan suna, saboda duk lokacin da ya shafa hannun kuturu sai ya yatsu, duk lokacin da ya shafi fuskar makaho da bayi da ido wa haife da ido ba, sai ya yi masa ido. Duk wanda ya shafi, lokacin da ya shafi marar lafiya sai ya warke. Rana ɗaya Annabi Isa yana warkar da mutane da yawa, wani lokaci har 1000, amma da sharaɗin kowa ya warkar zai koma ya yi imani da Allah, ya yi imani da shi. Saboda wannan shafewan kuturu ya samu yatsa, shafewan makaho ya yi ido, shafewan marar lafiya ya yi lafiya, shi yasa aka ce masa Almasihu. Ibnu Maryama, ɗan Maryam, Isa ibnu Maryama, Isa ɗan Maryam, sunan ɗan naki da muka yi miki albishir zaki samu kenan. Wajihan fid dunya wal akhirah, mutum ne mai yawan daraja duniya da lahira. Allah ne ke gaya mata haka. Wa min al muqarrabina, kuma yana daga cikin manyan bayin Allah wanda babu kamar su a wurin Allah, su guda biyar wanda Annabi Muhammadu ya yi sama da su. Manyan bayin Allah sun wuce dukkan mala'iku a daraja, dukkan mala'iku. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine sama da su, sai Annabi Ibrahim, sai Annabi Musa, sai Annabi Nuhu, sai Annabi Isa. Sun zubi dukkan bayin Allah daraja su waɗannan guda biyar. Shi sai ake wa minal muqarrabin, an sa daga cikin manyan bayin Allah, makusatan Allah. Duk ana mata albishir ne ita Nana Maryama.
ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين.
ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين. Albishirin ki ranan da zaki aife shi ma sai yayi magana saboda ya barrantar da ke. Idan mutanen ki sun ce ya Maryamu anni laki hadha, ya ukhta Haruna ma kana abuki imra'a sau'in ma kanat ummuki baghiya, ki nuna shi ki ce a tambaye shi ina kika samo da, baki da miji, baki lalata, kina babbar mutum, yar babban mutum, ki zo da ɗa baki da miji, ki nuna a tambaye shi yayi bayani. Aka tambaye shi fa lokacin da aka haife ki, inni Abdullahi, ba ce ibnullahi ba, a Abdullahi. Atani alkitaba wa ja'alni nabiyyan wa ja'alni mubarakan aina ma kuntu awsini bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya. Ran da aka haife shi ne ya faɗi wayannan maganganu duk gaba ki abin ya barrantar da uwarsa. Shi ba yadda Yahuda suka ce ta yi ciki ba miji, ta yi cikin dandali, ta haifi ɗan dandali, kamar yadda kafirai makiya Yahuda suke faɗa, ba haka ba ne. Allah da kansa ya tsarkake ta, ya ce ba haka ba ne, kuma wani abun mamaki ne ta haifa. Saboda haka ne ma in an je suratul tahrimi sai a ce wa kanat min alqanitina, ba min alqanitati ba. In ana ambaton manyan mutane a sa ta a ciki kamar ta miji, wa kanat min alqanitina, mace ce kuma ba za a ce min alqanitati ba. Wa yukallimu an-nas bil mahdi wa kahlan, kuma zai yi magana bayan ya bar wannan magana ranar da aka haife, ba zai sake yin magana ba sai ya isa lokacin magana. Kuma zai dawo Zai dawo ya karɓi, zai zo ya karɓi manzanci, zai karɓi manzanci. Ta haife shi ne tana da shekara 13. Ya zauna shekara 30 a cikin wahalan Yahudawa, su kore su su je nan, su kore su je nan, ana neman halaka shi. Domin tun yana yaro, idan yana wasa da yara, sai ya ga yara, kai yau abincin gidanku kaza ne, yau kai abincin ku na rana kaza ne, abincin ku na rana kaza ne, abincin gidanku na dare kaza ne, wa yunabbiukum ma ta'kuluna wa tadakhiruna fi buyutikum. To shikenan sai suka ji tsoro su kafiran Yahudawa, suka ce wannan yaro mai sihiri kar ku riƙa tafiya da shi, kar ku riƙa yawo da shi. Rannan lokacin haɗuwa din yayi, suka haɗu suna neman Isa su yaran abokan nasa. Sai ashe an ɓoye su a ɗaki wai kar su gan shi ma balle su yi tafiya da shi. Sai je ina abokaina? Suka ce ba sa nan. Menene a cikin wannan ɗaki? Sai suka ce aladu ne. Ce to Allah ya sa aladu ne. Da aka buɗe ɗaki sai aka tadda yara sun zama aladu saboda mu'ujizar Annabi Isa ta irhas. To haka dai suka ɗauki gaba da shi har Misra, da shi da uwarsa sun zo sun zauna saboda rashin zaman lafiya a wajen Jerusalem ɗin. Wa yukallimu an-nasa bil mahdi wa kahlan. Amma lokacin da aka aiko masa aika yayi aiki yana da shekara 30 ne. To yayi aiki ɗin na shekara 3, sannan abun ya gagara a ganin daman Allah, saboda shi dama samawi ne arzi ne, mutumin sama ne mutumin ƙasa ne, saboda ruhaniyarsa ta fi ƙarfi akan jismaniyarsa. Saboda haka ne aka ɗauki jama'a kamar da shi sama a inda ruhu ɗin ya fito. A shekara 33 ya yi a wannan rayuwa ta duniya. Zai dawo, in ya dawo kuma zai aiki da addininmu, addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, irin kurus ɗin nan da ake da mutanen nan suke rataya a wuyansa, tun da bai san wannan kurus ɗin ba, zai kakkarya duka. Idan ya dawo za a yi addini guda ɗaya na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Wa yukallimu an-nasu bil mahdi wa kahlan, in ya dawo yana gwarzo zai magana da mutane. Wa min salihina, kuma yana da cikin manyan mutane bayin Allah, mutanen da Annabi Ibrahim yake roƙon Allah, Allah ya riskar da shi su, yana ce rabbi habli hukman wa alhiqni bis salihin, Allah ka riskar da ni manyan bayinka salihai. Yadda Annabi Nuhu, Annabi Yusuf yake cewa tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin, shi an riga an tabbatar yana cikin jama'ar Annabi Muhammadu min salihin din wa min salihin.
قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر قال كذلك الله يخلق ما يشاء إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
قالت رب أني يكون لي ولد ولم يمسسني بشر قال كذلك الله يفعل ما يشاء إذا قضي أمرا فإنما يقول له كن فيكون. Can mala'iku ne aka ce suke magana da ita, suka gaya mata wannan albishir daga Allah. Yanzu in ita kam ba da mala'ikun da aka aiko take ba da amsa ba, take rabbi ya Ubangiji na. Tun da yake maganganun mala'ikun daga Allah ne, yanzu da Allah za ta yi magana, rabbi ya Ubangiji na, anne yakun li waladun wa lam yamsasni bashar, yaya zan in samu ɗa, ni ba ni da aure, ba na lalata, mutum bai shafe ni ba, namiji bai shafe ni, ya zan yi in yi ɗa? Kaga wannan ma wata mu'ujiza ce, wata karama ce. Yarinyar da ta girma a masallaci ba ta taɓa ganin wani abu mai kama da sha'awa mutane suna yi ba, yaushe ta san mutum ba zai aihu, mace ba za ta sai ta sadu da namiji. Kullum a masallaci take, kuma a rufin masallaci yake, amma ta Allah ya sanar da ita cewa mace ba za ta haifi ɗa ba sai ta sadu da namiji. To, an yakun li waladun wa qalar rabbi an yakun li waladun wa lam yamsasni bashar.
Ya zan in samu ɗa mutum bai shafi jikina ba, namiji bai shafi jikina ba? A suratu Kaf, a suratu Maryam tana cewa da a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Qala inni rasul, innama ana rasulu rabbiki li ahaba laki ghulaman zakiya. Qala anna yakun li ghulamun wa lam yamsasni basharun wa lam aku baghiya. Ta yaya zan yi ɗa? Ni ba ni da mijin da zai shafe ni in samu ɗa, kuma ni ba na lalata, ya zan yi in samu ɗa? Nan sai aka ce kazalikillahu yaf'alu ma yasha, ya khuluqu ma yasha. Haka yake, haka abin yake. Can din ma haka, qala kazalika qala rabbuk. Haka dai Allah ya ce haka abin zai faru. Kazalikillahu yakhluqu ma yasha. Allah yake halitta yadda ya ga dama. Ya halicci mutum ba uwa ba uba, ya halicci mutum da uba ba uwa, haka kuma zai halicci wannan ɗan naki da uwa ba uba. Haka yake aikata abin da ya ga dama. Allah yana halitta abin da ya ga dama yadda ya ga dama. Idza qada amran, shi Allah in ya yanke hukuncin zai yi abu, fa inna ma yaqul lahu kun, iyakan abin da zai ce wa abin kun zama kawai, fa yakun, nan da nan sai ya zama. Wato kun fa yakun din ma ba saboda yana magana da mu ne, amma ba don mu ba ai abu ba yadda za kwatanta shi ma in Allah yana son wani abu. Yanzu in idon ka yana duban nan, in za ka ɗan waiwa sai ka ce ido waiwaya, za ka ɗauki wani abu gaban ka sai ka ce hannu ɗauki. To kai ma kenan ba sai ka ce kun ba sai abu ya faru a wurinka, balle Allah. Kowane abu kuma ba abin da yake motsi, ba abin da yake kawaici a dukkan cikin alam gaba ɗaya sai abin da Allah ya motsa, sai abin da Allah ya kawaitar. To da an ce kun, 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 kun din ma za a yi ta yi, ai kun, kun din ma ya isa aiki. In ya ga daman abu ya yi dai kawai sai ya yi ne. Abin da ya sa saboda akwai wa amruhu yughayiru al-irada, amma amru ta'atin ibada. Wato umurnin Ubangiji daban, hukuncinsa daban. In yayi umurni ya kawo nufi ya haɗa su, to nan da nan sai abu ya faru. Idza arada kenan. Ga irada ya haɗu da nufi, irada ɗin nan ya haɗu da umurni, nan da nan sai abu ya faru. Amma in akwai amari, umuri, ya ba da umarni amma ba irada, ba zai yiwu ba. Kaga ya ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum, ya ku mutane gabaki ɗaya ku bauta Ubangijinku. Umarni kenan ko mutane gaba ɗaya, amma da yake ba irada, ba kowa ne ya zama musulmi ɗin ba, sai wanda iradar ta yadda ya zama musulmi ne ya zama musulmi, saboda umarninsa daban, iradarsa daban. Wannan bisalul mashi'a, wannan bisalul hikima. Idza arada shay'an an yaqula kun fayakun, nan da sai abun ya zama.
ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم إني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طائرا بإذن الله وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
Za ka shiga musulunci ko? Ka yi haka, kana jin Hausa? To da kyau, ka yi haka da hannunka. Ka ce, "La ilaha illallah, Muhammadun Rasulullah, sallallahu alaihi wa sallama. Ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu." Abin da ka faɗa da wannan larabci, kace ka yarda tun daga zuciyarka har bakinka, Allah shi kaɗai ne, shi kaɗai muke bautawa, shi kaɗai ne Ubangijinmu da muke bautawa. Kuma ka yarda ne Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne wanda Allah ya aiko shi da wannan addini na Islam. Kuma kace ka yarda Yesu ba ɗan Allah Bai da uwar, bai da uban gaba ɗaya. Ka yarda da abin da ka faɗa? Kace alhamdulillah. Ka zama musulmi daga yau, alhamdulillah, muna maka murna. Sunanka mene da ka koma nan naka? Ishaku. Ishaku. To in kana son Ishaku din, Ishaku din ma musulmi suna da Ishaku. In kana son canji ɗaya, to me kake so a baka? Ai sa ai shine Ishaku din, shikenan, mala Ishaku. A ba shi yankin yin riga a mota. Za ka ji mana, za ka je kai wanka, a koya maka alwala, a koya maka sallah, kuma ka bari ba za ka sha ruwa sai rana ta faɗi, da dare sai ka yi niyya za mu ƙara wannan azumin tare da kai. Allah baka dukiya kai zakka, Allah baka dama kai haji. Duk abin da musulmi ba sa yi tun daga yau ya haramta gare ka, ba cin naman alade da sauran irin waɗannan abubuwa. In wannan wanka da za ka yi yau, in ka yi aure ka kwanta da matarka sai ka yi wannan irin wanka, sannan ka yi sallah. Allah taimake mu. ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم إني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طائرا بإذن الله وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. Muna gaya miki labarin ɗan nan naki wanda za ki haifa, babban mutum ɗin nan daga cikin muƙarrabin, daga cikin salihin. Allah zai koya masa rubutu, kuma Allah zai koya masa shari'a. Wa yu'allimuhu alkitaba wal hikmata wat tawrata wal injila. Allah zai koya masa at-taura, wato babban littafin Bani Isra'ila, wato da ake kiransa a yanzu tsohon alkawari. Yana daga cikin wanda suka haddace at-taura shi Annabi Isa. Mahaddatan at-taura ba su da yawa, ko guda shida ba su kai ba, amma yana da shi da Uzairu da wanda suka haddace at-taura ba su da yawa. To Allah zai koya masa at-taura, zai ba shi Linjila, kuma ya saddace Injila shi Annabi Isa alaihi salam. Wa yu'allimuhu alkitaba wal hikmata wat tawrata wal injil wa rasulan, kuma za mu aike shi, in ji Allah yana gaya mata, ila bani Isra'ila, za mu aike shi zuwa danginsa bani Isra'ila, Yahudu da Nasara. Yahudu da Nasara dukkansu abu ɗaya ne, bani Isra'ila ne. Farkon annabin bani Isra'ila Annabi Yusufu, ƙarshen annabin bani Isra'ila Annabi Isa alaihi salam. Ba taɓa samun dangin da suka samu annabawa har 4,000 ba sai dangin Yahudu. To inda suka bambanta, inda Allah ke gaya mana cikin surar Safi, yana ce, ya ayyuhal ladina amanu kunu ansaran lillahi kama qala Isa ibn Maryam lil hawariyyin man ansari ila Allah fa amanat ta'ifatun min bani Isra'ila wa kafarat ta'ifa fajanna alladhina amanu ala aduwwihim fasbahu zahirin. Allah yana kiran mu, ya ku musulmi mabiya Annabi Muhammadu wanda kuka yi imani da shi, kunu, ku zama ansaran lillahi, masu sai da ranku akan taimakawa addinin Allah, kamar yadda hawariyawan Annabi Isa suka sai da ransu akan taimakon addinin Allah. To a lokacin ne waɗanda suka yarda da Annabi Isa aka kira su ansarullahi, masu taimakon addinin Allah. Wanda ba su yarda ba kuma sai suka tafi da sunan Yahudu, inna hudna ilai. Daga nan ne suka rabu, wannan jama'ar Allah ita ce Nasara a wancan lokaci, wannan ko jama'ar Shaiɗan su ne Yahudu a wannan lokaci. To aka yi ta gaba, suna neman za su halakar da shi Annabi Isa alaihi salam, sai Allah ya kiyaye shi. Wa rasulan ila bani Isra'ila, shi manzo ne amma zuwa bani Isra'ila. Dukkan annabawa babu annabin da Allah ya ce ya aike shi zuwa ga duk duniya sai Annabi Muhammad shi kadai. Kowane manzo ila qaumihi ake cewa, wa ila adin akhahum hudan, wa ila samud akhahum salihan, wa lutan qala liqaumihi, kowa da zuwa mutanensa. Da kai ake haɗawa mutum kabila guda biyu ko garuruka, sai dai su irin su Annabi Shu'aibu, shi annabin Madyana ne, annabi ashabu laika ne. Haka kuma shi Annabi Musa an aike shi zuwa ga ƴan uwansa bani Isra'ila da Kibdawa, musamman Fir'auna. Amma Allah ya ce ya aiki Annabi Isa zuwa danginsa bani Isra'ila ne. Wa iz qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmadu.
Allah ya aike shi ne zuwa Bani Isra'ila. Dukkan kabilun duniyan nan da suke yin addinin Almasihu shiga suka yi, ba a gayyace su ba. Bani Isra'ila ne kawai Allah ya aiki Isa zuwa gare su. To da yake Annabi sallallahu alaihi wasallama a zamaninsa akwai Larabawa da suka shiga addinin Kirista, mutanen Najrana Laraba ne suka shiga addinin Annabi Isa. Annabi yana cewa sunnu bihim sunnata ahlil kitabi, yadda duk kuke yi da ahlil kitabi, wannan Larabawan ma da suka shiga addinin Annabi Isa ku yi musu hakan nan. Saboda haka ne kake gani yanzu su Kiristocin da ba Bani Isra'ila ba Yahudawa ba ne, to muna ɗaukan su Kiristoci ahlal kitabi, duk abin da ake da ahlal kitabi sai a yi da su da sauran abubuwa. Wa rasulan ila bani Isra'ila anni rasulullahi ilaikum, ni manzo, zai ce musu ni manzo ne. Wa rasulan ila bani Isra'ila anni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya, qad jitukum bi ayatin min rabbikum. Wa rasulan bani Isra'ila anni qad jitukum bi ayatin min rabbikum. In ya zo mun aike shi wajen Bani Isra'ila, wannan labari duka ana gaya mata ne ba tun ba aifi ɗan ba, wai abin da zai zo ya faɗa da abin da zai zo ya yi. Sai ya ce zai gaya musu, ni manzo ne zuwa gare ku, na zo muku da abin mamakin da zai tabbata muku ni manzo ne daga Allah. Anni qad jitukum bi ayatin min rabbikum. Na ɗaya da zan nuna muku, inni akhluqu lakum min at-tini ka hay'ati at-tayri fa anfukhu fihi fa yakun da'iran bi iznillah. Zan harhaɗa taɓo in hura sai in halicci jemage da shi. Abin da yasa aka ce jemage ya halitta, yake halitta ɗin, saboda jemage ya fi dukkan tsuntsaye kamala. Jemage yana da haƙori, sauran ƴan uwansa tsuntsaye ba su da haƙori. Jemage yana yin haila, sauran ƴan uwansa tsuntsaye ba sa yin haila. To abubuwan da jemage ya fi sauran tsuntsaye kenan. Sai ainihin jemage in ya halicce shi, ya hura, ya halicce shi, ya tashi yana tafiya sama, idan ya ɓuya ga barin idon mutane sai ya faɗi, in ya faɗi sai ya mutu. Amma da an nuna musu an gina tsuntsu da izinin Allah, Allah ya raya shi, saboda dama shi jikinsa ruhu ne, da ya hura sai ruhu ya shiga cikin abin sai ya rayu. Anni qad ji'tukum bi ayatin rabbikum inni akhluqu lakum min at-tini, zan halitta muku ɗairan tsuntsu min at-tini daga tabo, fa anfuku in fura cikin sa, fa yakunu sai ya zama da'iran tsuntsu bi iznillahi, da izinin Allah. Don kar a ce shine yake yi, saboda haka yake cewa bi iznillahi a surar gaba gwaji bi izni, in Allah ne yake ba da labari. Fa yakun da'iran bi iznillah wa ubri'ul akma wal abrasa. Ni ɗin nan duk ciwon da ya zama gagarau, likitoci ba sa iya yin maganinsa, kamar mutumin da aka haife shi ba gurbin ido ma balle ƙwayar idon, sai ya fasa, ya tsaga, ya masa ido, ya sa ƙwaya a cikin idon, ko mutumin ya zama mai gani ba makaho ba. Likita baya iya yin wannan. Da an haifi mutum fiskarsa a shafe ba ido, likita baya iya tsaga masa ido ya sa masa ƙwaya ya rinka gani da wannan ƙwayar idon, amma Annabi Isa yana yin wannan. Wa abri'ul akma wal abrasa, haka mutumin da ya zama kuturu, jikinsa ba kyau, yatsunsa su tsintsinke na hannu na ƙafa, zan gyara masa jikinsa, in mayar masa da yatsunsa na ƙafarsa da hannunsa bi iznillah, duka da izinin Allah. Wa uhyil mauta bi iznillah, kai ni ɗin nan har matattu zan raya, za ku gani, duk da izinin Allah. Uhyil mauta bi iznillah, ya raya mutum huɗu dai a zamaninsa, shi Sayyidina Isa alaihi salam. Wanda ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma yana yin haka. Akwai wata tsohuwa ta yi hijira da ɗanta, ana kiransa Sabit. Ta zauna a Madina tana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ɗan nata ya mutu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo jana'izan ɗan, sai ta ce, ya Rasulullahi, wallahi ban baro dangina da ƙasata na fita addininmu da al'adunmu na dawo ni da ɗana garinka ba sai don Allah ya raba ni da bakin cikin duniya da lahira. Abin da yasa na bar addini na da dangina da ƙasa na zo wajenka kenan. Amma ɗan nan nawa in dai ka bari ya mutu kenan an bunne shi, to ni kan na gamu da bakin cikin duniya, ina so ka raba ni da bakin cikin duniya, tunda yake kuna tasarrufi ku annaba ka raya mini shi. Annabi sai ya dubi gawan Sabit, ya ce kai ka tashi ka rayu, tashi ka rayu, sai ya rayu.
Bai mutu ba sai bayan uwarsa ta mutu. Wa uhil mauta bi iznillah, ni ɗin nan ina raya matattu. Abin da zai gaya musu kenan, wa duk waɗannan abubuwa su nuna cewa shi fa daga Allah yake. Amma duk da haka miyagun mutanen Yahudu ba su yadda ba, sai su ce shi mai sihiri ne kuma ɗan dandali ne, suna jifansa da wannan ƙazafi, suna jifan mahaifiyarsa da wannan mugun ƙazafi, har Allah ya tsarkake ta, ya tsarkake shi, amma duk Yahudu ba su yadda ba, maƙiya. Unabbiukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum. Kowane mutum in na gan shi zan gaya masa abin da ya ci da abin da zai ci da abin da ya ɓoye a gidansa. Kana da abu kaza a gidanka, zan gaya maka duka dai bi iznillah, da iznin Allah. Amma inna fi zalika la'ayatan lakum in kuntum mu'minin. Waɗannan abubuwa da na lissafa duk gaba ke ɗaya na irhas, ma'anan irhas, annabi lokacin annabci bai yi ba, yi abun mamaki, shi ake kiransa irhas. Ya fi karama, bai kai mu'jiza ba, domin sai an aike shi ne yi abun mamaki ce mu'jiza. Amma wannan tsakanin irhas ake cewa. Irhas ana rubuta da ra da ha babba da sadi. Duk wannan abubuwa sun isa ku gane ni manzo ne daga Allah.
ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون.
ومصدقا لما بين يدي من التوراة وليحل لكم بعض الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون. Ya ku bani Isra'ila, na tabbatar muku ni ɗin nan manzo ne daga Allah zuwa gare ku, na gaskata littafin da na tarar a hannunku, Attaura, wanda ya riga ni, wanda ta riga ni zuwa. Wal yuhilla lakum ba'd allazi hurrima alaykum, albishirinku kuma zan halatta muku abubuwa da yawa waɗanda Allah ya haramta muku. Wa bi zulmin min alladhina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum wa bi saddihim an sabilillahi kathira wa akhdhihim ar-riba wa qad nuhu anhu wa aklihim amwal an-nas bil batil wa atadna lil kafirin min azab. Ubangiji ya ce zaluncin Yahudu yayi yawa, duk lokacin suka yi laifi zai ce yau ko na haramta muku kaza, in suka sake laifi na haramta muku kaza, har aka zo wa alladhina hadu harramna kulli dhi zufur wa min al-baqari wal ghanami harramna alaihim shuhumahuma illa ma hamalat zuhuruhuma aw al-hawa'i aw ma ikhtalata bi'adh dhalika jazainahum baghiyhim wa inna lasadiqun. A haramta musu wannan, a haramta musu, har aka zo aka ce duk abin da yake da kofato kar su ci, duk abin da yake na kitse ne kar su ci, sai da in yana gauraye da nama. Haka dai aka yi ta haramta musu abubuwa masu daɗi saboda zaluncinsu da ƙetare iyakarsu. To albishirinku, duk waɗannan da cin kifi ranar Asabar duk zan halatta muku a cikin addini na, za ku samu sauƙi mai yawa. Annabi Isa yana gaya miyagun mutanen Yahudawa wannan albishir, amma ina. ومصدقا لما بين يدي من التوراة وليحل لكم بعض الذي حرم عليكم وجئتكم, bai ce كل الذي حرم عليكم ba, بعض الذي حرم عليكم, waɗansu abubuwa daga cikin abin da haramta muku ni zan halatta muku shi. Waji'tukum bi ayatin min rabbikum, ni ɗin nan fa na zo muku da abun mamaki na manzanci na mu'ujiza min rabbikum, daga Ubangijinku. Fattaqullaha, ku ji tsoron Allah ya ku Yahudu, wa adi'uni, ku yi mini biyayya, ku saurari abin da zan faɗa muku. Annabi sai na gaya wa Yahudawa haka, amma ina, sai dai waɗansu ta'ifatun min bani Isra'ila, hawariyawa ne kawai suka yadda suka bi shi, sauran Yahudu kan kafircinsu da gabansu da ƙiyayyarsu wa Annabi Isa alayhi salam.
إن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم.
إن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم. Inna Allah, kusan Allah, rabbi Ubangiji na ne, wa rabbukum Ubangijinku ne. Ni ɗin nan bawan Allah ne, Allah Ubangiji na ne ya aike ni wajenku. Ku ɗin nan ma bayin Allah ne, Allah Ubangijinku ne ya aiko ni wajenku. Kullum yana faɗa a lokacin da aka soma cewa su wanda suka yi imani da shi ɗin suka soma cewa wayancan kan ba suna cewa ɗan dandali, ɗan menene menene ba, kafirai makiya, amma su masoyan zan kuma sai suna ga cewa kai, wannan mutum ɗan Allah ne.
Ai mutum nan dan Allah ne, kai abokin tarayyan Allah ne. To irin waɗannan maganganu yana korewa ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Duk wanda ya ce Isa Allah ne ya zama kafiri dan wutan har abada. Laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Wa qala al-masih ya bani Isra'ila abudullaha rabbi wa rabbakum. Ya ku bani Isra'ila ubudullah, ku bauta Allah, rabbi Ubangiji na, wa rabbikum ubangijin na Ubangijinku. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allah alayhi jannata wa nar. Duk wanda ya hada wa Allah wani abu, ya ce wani abu dan Allah ne ko wani abu Allah ne ko wani abun bauta ne tare da Allah, Allah ya haramta wa annan mutane aljanna, makomasu wuta. Kaga nan kalimatu shirki ta fito cikin jawabin Annabi Isa. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljannata wa ma'wahu an-nar. Amma ba dama a gaya wa Kirista mushrikai, domin in an yi haka an canja yuharrifuna al-kalima an mawadihi, an canja kalimomi kenan. Dole a ce musu alal kitabi ko Yahudu ko Nasara, ba a ce musu mushrikai. Tare da Abdullahi dan Umaru ya ce shi dai ba zai auri Kirista ba, tunda Allah ya ce wala tankihul mushrikati hatta yu'minna, kada ku auri mushrikai sai sun musulunta. Ni ban ga mushrikin da yafi mai cewa Isa Allah ne, Allah ma Allah ne, ko Isa dan Allah, ban ga mushrikin da yafi wannan ba. Tamma duk da haka a musulunci ba a ce musu mushrikai, sai a ce musu Nasara, Yahudu, Nasara, saboda kiyaye kalmomi, kar a canja kalmomi. Rabbi wa rabb, inna Allah rabbi wa musaddiqan lima bayna wa liyuhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaykum wa ji'tukum bi ayatin min rabbikum fattaqullaha wa ati'un inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'budu hadha siratun mustaqim. Cewa ni bawan Allah ne, Allah ne ya aiko ni zuwa gare ku ma bayin Allah ne, ubangijin mu ɗaya ne. To wannan shine hanyar gaskiya, magana gaskiya. Zalika Isa ibn Maryam qawlul haqqi alladhi fihi yamtarun. Ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhana. Gaskiya dai ni bawan Allah ne, manzon Allah ne, Ubangiji na shine Ubangijinku. Wannan shine hanya madaidaiciya.
هذا صراط مستقيم.
Hadha siratun mustaqim.
فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون.
فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون. فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون. Lokacin da Annabi Isa ya gane Yahudawan nan wa'azinsa bai kama su ba, suna cikin kafircinsu na daɗin nan, har wa'azin nan da ya yi ta yi, wa'azin bai kama su ba. Da ya ga haka, ƙala manan sare ilallah, ya jama'a yanzu ka abin da nake nema, ina wanda za su taimake ni akan isar da wannan addini na Allah wanda waɗannan mutane suka ƙi karɓarsa, su wane ne za su amsa kira na su taimake ni? Sai hawariyawansa, ma'anan hawariyawa mutane masu farin kaya ko mutane masu wanki, su ne hawariyun. To saboda haka ne kake gani yawanci malamansu na Kiristoci suna da fararen taguwa, maza da mata, saboda hawariyun ɗin nan da aka su gada. Sai hawariyawa gaba ɗaya suka je nanu ansarullahi, mu ga mu duk abin da ake so a yi na isar da aikan Allah ta hannunka za mu yi, ga mu mun sai da ranmu, mun goyi bayan kashin duk abin da ka faɗa 100 bisa 100. Nanu ansarullahi, rabbana amanna bima anzalta, amanna billahi washhad bi anna muslimun.
آمنا بالله
Falamma asa Isa minhum al-kufra qala man ansari ila Allah qala hawariyuna nanu ansarullah. Sai hawariyawa suka amsa suka ce ga mun yi ɗamara, mu masu taimakon addinin Allah ne.
Amanna billahi, mun yi imani da Allah, mun gaskata duk abin da ka zo da shi. Washhad bi anna muslimun, mun kafa ka shaida ya kai Annabi Isa. Allah yana gani, mun tabbata imani da shi, mun tabbata imani da kai, mun gaskata ka, ka tabbata mu musulmi ne wanda suka sallama maka. Amanna billahi washhad bi anna muslimun. Kai shaida akan mu mun yi imani da Allah, mun yi imani da kai, mu musulmi ne. Dama sunan addinin musulunci kullum sunansa kenan Islam, sai da in ya tsufa a kawo sabo, in ya tsufa a kawo sabo, har aka kawo na ƙarshe Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين.
فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله قال حواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا ya Ubangijinmu, amanna bima anzalta, mun yi imani da duk abin da ka saukar wa annabinmu Annabi Isa, in ji hawariyawa. Wattaba'na rasula, kuma mun bi manzonka Annabi Isa. Amanna billahi washhad bi anna muslimun. Amanna bima anzalta wattaba'na rasula faktubna ma shahidin. Ya Allah Ubangiji, mun tabbata maka mun yi imani da kai, mun gaskata manzonka Annabi Isa, faktubna, ka rubuta ma shahidina, tare da shuhada'u ɗin nan wanda kace shahidallahu annahu la ilaha illa huwal malaikatu wa ulul ilmi. To muna daga cikin wanda suka tabbatar da kadaituwarka da gaskiyar annabinka Annabi Isa, ka rubuta sunan mu cikin waɗanda suka gaskata, suka tabbata, suka yi shaida.
ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين.
Wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin. Amma ai ba su bar Annabi Isa ba duk da haka, kullun suna neman sa za su kashe shi, kullun suna neman sa za su kashe shi, har suka yi kaidin su na ƙarshe, suka je suka taru suna so za su kashe shi. Sai Allah ya jefa akwai wani munafiki wanda bai daga cikin hawariyawa, ya shigo cikinsu gangane, sai rikicin ya ritsa da shi. Da aka zo za a kashe Annabi Isa, sai aka ɗauki kamannin Annabi Isa aka sa wannan munafikin da ya shigo gangane ɗin, aka sa masa kamannin Annabi Isa, Annabi Isa kuma ya fita. To sai suka kashe mutum ɗaya. Suka yi lissafi suka ce, ah, lissafi mu fa dama mu 12 ne, to mun kashe wannan amma har yanzu mu 12 ne, ina Isa? Ai Isan kenan muka kashe a nan. To ashe wani mutum ne zai kashe wancan mutumin da yake makirci wa Annabi Isa, aka sa kamannin Annabi Isa a jikin su kashe shi. Shi ne har yanzu ke cewa an tsire shi, ya an yi menene? A Isa kan lafiyarsa kalau, wa ma qataluhu wa ma salabu walakin shubbiha lahu. Ba wani ba Yahudan da ya kashe Annabi Isa, ba wani ba Yahudan da yake da ikon ya tsire Annabi Isa. Allah ya kiyaye shi, ya ɗauke shi lafiyarsa kalau, ya kai shi sama, ya ajiye shi a daren Lailatul Qadri a Qudus. Ya koma yana zaune yanzu a sama ta biyu. Daren Isra'i da Miraji, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gan shi a cikin taron annabawan da aka yi a Qudus, aka yi jawabai, aka yi hudubobi, aka yi sallah, ya gan shi a wurin. Kuma ya gan shi a sama ta biyu tare da Annabi Yahaya. Annabi ya gan shi, kuma ya ba mu labarin zai sauko ya zama ɗaya daga cikin al'umman manzon Allah, daga cikin khalifofin manzon Allah. Yace in kun gan shi za ku gane shi. Shi Annabi Isa wani mutum ne mai matsakaicin tsawo, ba a kiransa dogo, ba a kiransa gajere, ko wani mutum ne fari amma ya fi karkata wajen ja, ko mutum ne mai kyakkyawan gashi, kullum kaga gashin kansa sai kai tsammanin ruwa zai ɗiga a gashin saboda kyan gashin nasa. Mutum ne mai kama kaza, mai kama kaza, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zai sauko, zai yi aure, zai aihu, zai zauna shekara 40, zai aure, zai aihu. Annabi Isa kenan, yadda Annabi ya ba da labari.
Makaru wa makar Allah, Yahuda sun yi makircin za su halakar da Annabi Isa. Wa makar Allah, suka yi makirci, sai Allah ya saka musu da irin makircin su, ya ɗauki kamannin Isa ya sa wa makiyin Isa, aka kashe wancan makiyin. Wallahi shi Allah khairul makirina, ya iya kowa shirya dabaran halakar da makiyi. Yanzu suna nuna ya kai ko? To madalla. To Allah ya mana gafara. Allah ya ji kanmu, Allah ya ji iyayenmu, da iyayen iyayenmu, da malaman malamanmu. Allah ya saka wa shehunan mu da alheri. Allah ya ji kanmu sai maza da mata, rayu da matattu. Allah biya bukatunmu da bukatun masu neman addu'a mu, Allah biya bukatunsu. Allah ya ke mana addinin mu da mutuncin mu. Allah ya ke mana ƙasar mu Najeriya, Allah ya sa mu zauna lafiya. Allah kawai dukkan fitun, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da garo arziki, albarka na sallallahu alaihi wasallam. Allah ya samu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.